Fasali na biyar, fasalin da malam ya ce ya dakulu fil imani billahi annahu subhanahu fawqa samawatihi, sannan aliyun ala arshihi. Ya shiga cikin abin da ake kira imani da Allah. Lalle ka yi imani da Allah, to kai imani da cewa Allah ɗin subhanahu wa ta'ala yana saman sammansa, sannan aliyun ala arshi, ya ɗaukaka akan al'arshinsa. In ba manta ba, a baya mun yi irin wannan karatun, illa dai yanzu ne kuma ya yi masa fasali na musamman zai yi tafsili a kai. An gane? Ya da fil imani billahi, ya shiga cikin imani da Allah. In dai ka yi imani da Allah, to ka yi imani da cewa annahu fauqa samawati, Ubangiji ta'ala yana sama, sannan a sama ɗin kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Ina fata an gane. Sai ya ce wa qaddi da kalafi ma zakarnahu min al'imani billahi, hakika ya shiga cikin abin da muka ambata a baya na imani da Allah, al'imanu bima akhbara bihi fi kitabihi, kai imani da abin da shi Allah ɗin ya ba da labarinsa a cikin littafinsa. Duk abin da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa, to ka yarda da wannan abin, kai imani da wannan abin, yana daga cikin imani da Allah. Bayan da za a yi ka yarda da Allah kuma ba ka yarda da labarinsa da ya bayar a cikin littafinsa ba, ko kuma shi Allah ɗin ya faɗi labarin da wata fuska daban, kai kuma ka juya labarin ya koma wata fuska daban. Ina fata an gane. Don haka duk abin da Allah ta'ala ya ba da labari a cikin littafinsa, lalle kai imani da shi. Wata watar anar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sannan kai imani da abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ajma'a alaihi salaful umma, kuma magabata na ƙwarai na wannan al'umma suka haɗu a kai. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da almajiran sahabban tabi'ai kenan sun tafi akan wannan mas'alar cewa Ubangiji ta'ala yana sama kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Ba a taɓa ji sun fassara cewa Ubangiji ta'ala yana ko'ina a cikin mutane ba da zatinsa. Saboda haka ya ce lalle kai imani da abin da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa, da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da salaful umma suka haɗu a kai, min annahu subhanahu fawqa samawatihi ala arshi, na cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sama kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Aliyun ala kalqihi, yana saman halittarsa gabaki ɗaya. Wa huwa subhanahu wa ta'ala ma'ahum aina ma kanu, a lokaci guda kuma Ubangiji ta'ala yana tare da halittar tasa duk inda suke. A duk inda muke, Allah yana tare da mu, da me? Da iliminsa, da kulawarsa, da kiyayewarsa. Wannan duk inda za ka yana tare da kai. Amma da zatinsa ya daidaita akan al'arshinsa a saman sammai. Wannan ita ce aƙidar salaf. Nan ya kamata mu tsaya. Duk wanda ya ƙetare iyaka ya kasa kaiwa ko kuma bai je inda aka faɗa ba, to sai ya zamanto ya samu rauni a aƙidarsa. Allah ka kiyaye mu. Da haka ya ce wa huwa ma'ahum, shi Ubangiji yana tare da su, susuwa su bayinsa, aina ma kanu, a duk inda suke. Ya alamu ma hum amiluna, kaji ko? Ya alamu ma hum amiluna, ya san abin da duk suke aikatawa a duk inda suke. Don haka tare da su ɗin, a lokacin da aka ce yana tare da su duk inda suke, ana nufin yana tare da su da iliminsa, da sanin halin da suke ciki, da kuma kulawarsa da kiyayewarsa. Kama jama'a baina zalika fi qawlihi, kaman yadda Ubangiji ta'ala ya haɗa tsakanin waɗannan ɗin a cikin faɗinsa, Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Summa stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Sai Allah ya ce mana ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma ya kharuju minha, da abin da yake fita daga cikinta, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake sakkowa daga sama, wa ma ya aruju fiha, da abin da yake hawa sama din. Wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, aina ma kuntum, duk inda kuke Allah yana tare da ku, ya san me kuke aikatawa. Kaga duk inda kuke, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, shi yana tare da ku duk inda kuke. An gane ko? Mana yana tare da ku da iliminsa, ya san duk abin da za ku ko a ina ne. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Suratul Hadid. Wannan ayar ta haɗe komai, ta yi kuma bayanin da zaka gamsu. Allah ya daidaita akan al'arshinsa a yayin da ya ba da labarin ya halicci sama da ƙasa, sai ya faɗi mudda zamaniya, tsawon zamanin da ya ɗauka yana halittar sama da ƙasa ɗin, sannan ya daidaita akan al'arshinsa, sannan sai ya dawo yake ba mu labarin. Iliminsa yana cikinmu, ya shiga ko'ina, ya shiga zuciyar kowa, ya san abin da yake hawa sama, ya san abin da yake saukowa, ya san abin da yake shiga ƙasa, ya san abin da yake fitowa. Yana tare da duk ɗan adam a duk inda ɗan adam ɗin yake, duk inda ka kai ga ɓuya, Allah ya san a ina kake kuma ya san me kake aikatawa. Sai ce wa laisa ma'ana qaulihi wa huwa ma'akum. Kun ji? Yace ma'anar faɗinsa wa huwa ma'akum ba yana nufin annahu mukhtalitun bil khalqi, wai yana nan a cakuɗe da mu, gani ga malam kuma ga wani ga wani kuma ga Allah a gurin, ba haka Allah yake nufi ba. Kun gani? Walaysa ma'ana qawluhu wa huwa ma'akum annahu mukhtalitun bil khalqi, da ya ce yana tare da mu ba yana nufin yana cakuɗe da mu da jikinsa ba, ba yana cakuɗe da mu da zatinsa ba. Kun gane? Fa inna hadha la tujibuhu al-lugha. Yace hatta harshen larabcin da aka yi magana da shi baya wajabta cewa in nace ina tare da kai dole ina tare da kai da jikina. Babu wani yare a duniya ma da yake wajabta haka. Kun gane? Na iya cewa ina tare da kai Malam Yakubu, amma ba wai ina tare da kai gani ga ka ba, ina tare da kai a ra'ayi, ina tare da kai a aƙida, ina tare da kai a wata manufa taka. Kun gane? Wannan ko harshen Hausa, kowane irin yare ma, in na ce ina tare da kai, wannan baya nuna wai dole
Jiki da jiki.
Dole jiki da jiki ne, ba haka yake ne. Da haka Ubangiji da ya ce yana tare da mu duk inda muka kasance, ba ana nufin zati da zati ba, bal inna ma yana tare da mu akan cewa ya san ko me za mu aikata, kuma duk inda za mu kiyaye wasa take raka mu, kuma duk abin da za mu aikata yana kallo, yana rubutawa. Wannan shine ma'ana yana tare da mu, ba yana tare da mu zati da zati ba. Wannan karkatacciyar fahimta ce, bal ma fassara ayoyin da haka bata ne. Ina fata an gane. Ai har wani yare muke cewa muna haɗe.
Kwarai ba.
Ko ba gane ba?
Wani ma ta waya ce.
Eh, wani yana arewa ma ina nan, amma a waya sai in ce muna tare, ai muna haɗe. Me ma'ana muna haɗe? Irin ra'ayinka irin ra'ayina, ina tare da kai a mas'ala kaza da mas'ala kaza. Ya za mu fahimci wannan a yaranmu ne yau da kullum, kuma mu kasa fahimtar wannan a Ƙur'ani, bayan yaren Ƙur'ani shi ya fi kowane yare fasaha? Don haka a duk Ƙur'ani inda Allah ya ce yana tare da kai, to yana nufin ya san me kake yi, yana nufin kulawarsa tana nan tare da kai, yana nufin duk abin da za ka furta ya ji. Shi ne magana kawai. Ina fata an gane. Wa huwa khilafu ma ajma alaihi salaful umma. Kuma idan ka ce Allah yana tare da bayi tare da zatinsa, to wannan sabanin abin da al'umma Salaf na al'umma suka tafi akai kenan. Su wane ne salaf? In aka ce salaf, ana nufin su ne sahabban manzon Allah da almajiransu. To ba wanda ya taɓa fassara Qur'ani ya ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku kuma bi zatihi, ba wanda ya taɓa faɗin haka. Ina fata an gane. Wa kilafu ma fatara alaihi al-khalq, kuma wannan sabanin abin da sabanin fitirar da Allah ya ɗora halittar sama akai ne. Kun gani? Ka ce Allah yana tare da bayinsa da zatinsa, to wannan sabanin abin da Allah ya ɗora mutane akai na fitira ne. Sai ce bal alƙamaru ayatun min ayatillah, ga wata aya ce daga cikin ayoyin Allah, wata. Kun gani? Amma yana a inda yake a sama, yana tare da duk wani mai tafiyar dare. Kun gane maganar? Larabawa suna da irin wannan karin magana ko irin waɗannan mustalahat din. Sai ya ce na bugi dare kawai wata ya raka ni. Me ma'ana wata ya raka ni?
Kana tare da hasken shi ko ina yake.
Ma'ana na shiga cikin haskensa na je inda zani. Larabawa suna faɗin haka. In ka ce yaushe, in aka ce da mutum yaushe ka zo, ya ce wallahi wata ya rako ni, ma'ana tafiyar dare. Kun gane maganar? To wata ɗin nan halitta Allah ne fa, amma kowane gari za ka sai a ce ya raka ka can, wancan ma a wancan garin, wancan ma a wancan garin, wancan ma a wancan garin. Yanzu rana da muke ganin ta a wani gari take ne? Rana a wani gari take? Zai wahala ka faɗa ko? Ga ta nan guda ce Allah ya halicce ta a duniyan nan, amma kowane gari tana nan. Ba ka ba ne? Kowane gari tana nan. Ma'anar kowane gari tana nan, kowane gari haskenta ya je, kuma kowane gari suka daga ido sai su gano ta. Ita ɗaya ce amma tana kowane gari. Wannan rana kenan ko wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ba kai musun cewa ɗaya ne, ɗaya ce tana ko'ina ba, sai Ubangiji za a ce maka yana ko'ina a tare da bayansa, ka ce wai dole da jikinsa zai zama to a nan gurin, wai dole da zatinta zai zama a wannan gurin. Wannan gwaranci ne ko shakka babu. Don haka malam ya ce alƙamaru ayatun min ayatin lahi, wata da kake gani aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji, min asgar makalukatihi, kuma tana daga cikin ƙananan halittunsa. Wa huwa mawdu'un fis sama, kuma tana nan a sama a guri guda, amma wa huwa ma'al musafir aina ma kana, yana tare da matafi duk inda yake. An gane? Ba wata tafiya da zaka kace ka kure rana, kun gane, har sai da kaje garin da haskenta bai je can ba. Wane mutum? Ko ka kure wata sai da kaje garin da haskensa bai je nan ba. Don haka in dai ka gane wannan misalin, rana ita ɗaya ce haskenta ya je kowane gari, wata shi ɗaya ne haskensa ya je kowane gari. To min babi aula ka gane Allah ta'ala guda ɗaya ne, wahidin fi zatihi, kuma wa huwa fawqa arshihi majidun, amma wa huwa ma'a khalqihi aina ma kanu. Ina fata an gane. Da haka sai ya ce wa huwa subhanahu fawqal arshi, Ubangiji ta'ala yana saman al'arshinsa, raqibun ala khalqihi, amma yana nan yana kula da bayinsa duk inda suke, duk inda za ka ya san inda ka je, kuma duk abin da ka faɗa ya ji, shine raqibun. An gane? Wa muhaiminun alaihim, wa muhaiminun alaihim, kuma tare da cewa yana kula da kai duk abin da ka aikata, yana jin duk abin da ka ce, yana rubuta mai kyau, yana rubuta mara kyau. To kuma hallau muhaiminun alaihim, Ubangiji ta'ala shine yake da iko akan bayin nasa. Abin duk da za ka yi sai ya yadda. Kun gane? Idan ya yadda da abu sai ya afku, idan bai yadda da shi ba ko duk duniya sun so abin ba zai yiwu ba. Ma sha'ahu kana wa illa lam yakun, idza qada amran yaqulu kun yakun. Abinda Allah ya so wannan shine zai kasance, wa illa in ku Allah bai so ba lam yakun, abin ba zai kasance ba.
Idza qada amran, idan ya hukunta al'amari, ya qulu kun, cewa zai da abin kawai kasance, sai abin ya kasance. Dan haka wa huwa muhaiminun alaihim, shi Ubangiji ta'ala shine yake da cikakken iko akan bayinsa. Kun gane? Muttali'un alaihim, kuma yana hangen bayan nasa duk inda suke, bal yana kallon su ma zaka ce. Ila gairi zalika min ma'ani rububiyyatihi, zuwa wani haka daga cikin ma'anoni na rububiyar Allah. Wa kullu hadha al-kalam alladhi dhakarahu Allah min annahu fawqa arshihi, duk wannan zancen wanda Allah ta'ala ya ambata na cewa shi yana saman al'arshi, wa annahu ma'ana, cewa shi Allah din yana tare da mu, haqqun ala haqiqatihi, wannan zancen haƙƙi ne, gaskiya ne a bisa haƙiƙar yadda yake, ma'ana babu tawili. Kun gani? La yahtaju ila tahrifin, baya buƙatar canjawa. Kun gani? Walakin yusanu an zununil kadhiba, sai dai za a katange shi daga waɗansu zace-zace waɗanda suke na ƙarya. Ma'ana duk wannan ayoyin da suke faɗin Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa, to wajibi ne ka fassara su a yanda yake, shine ala haqiqati. Kun ji? Sake komawa, wa kullu hadhal kalam, dukkan wannan zancen, allazi zakarahu Allah, wanda Allah ya ambata, wani zance kenan? Min annahu fawqa al'arshi, na cewa shi yana saman al'arshinsa, wa annahu ma'ana, cewa Allah yana tare da mu da iliminsa, haqqun ala haqiqatihi, wannan zancen yana nan gaskiya ne a yanda yake. Ma'ana duk inda ka karanta wannan ayar haka za ka fassara ta yanda Allah ya faɗa. Kun ji? La ya taju ila taharifin, baya buƙatar jirkitawa. Kun gane me ma'anar taharibi? Baya buƙatar tawili. Ina fata an gane. Walakin yusanu an zununi, za a kawar da shi kawai, za a katange shi daga zato wanda yake da ƙarya. Ma'ana ya daidaita kan al'arshinsa, yaya ya daidaita din? Sai ka ce bai faɗa ba, shi Allah bai faɗa ba, ya daidaita bisa ga yanda ya dace da kansa. Kun gane? Duka ayoyin ma da suke magana sifa din a haka za ka fassara su. Allah Ubangiji mai ji ne, to yaya jin yake? Yanda shi ya bawa kansa sani. Allah ta'ala yana da hannu, yaya hannun yake? Shi ya bawa kansa sani, amma dai bai kama da na kowa ba. An fahimta? Kamar yadda muka karanta duk waɗannan siffofin a baya, duk siffar da ka faɗa ta Ubangiji, idan mutum ya ce to ka faɗi kaifiya, to bila kaifa, shi bai faɗi kaifiyar ba, don haka ba wanda ya santa, shi ya bawa kansa sani. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya dace da mu. Ban sani ba ko da tambaya anan za mu.